Wani gida ne mai kyawu daga waje, ba sai mun shiga cikin gidan ba. Gidan Mado, gidan Mado, gidan Mado. Shi dai bai kula da tarbiyyar gidansa, sannan baya kai abinci ba gidansa. Wannan shi muke cewa Mado. Sai dai ya kashe wa 'ya'yan banza, gashi da mammako baya sanya hau mota. Wannan irin mutum ne wannan Mado? Tsoho ne bai kula da kimarsa, balle kima ta gidansa. Kai kuje wani zancen banza, baya ci kuma bai bayarwa. Bai kula da tarbiyyar gidansa, balle da'a ta 'ya'yansa, sai dai ya Mado Mado ne mai ɗabi'u na yara, mai soke.
Alhamdulillah ala kulli halin. Makasudin abin da ya tara mu a nan gurin shine, alhamdulillahi, mun tabbatar da cewar za ku ba mu gudunmawar wadda muke so a garin nan. Kuma dama an ce ci gaban gari sai da matasa. Matasa suke kara kawo ci gaba a gari. In dai gari ya ci gaba, to matasa ne. In gari ya lalace, matasan ne dai. To mu so muke garinmu ya ci gaban. Saboda haka kuna kallon yadda tarbiyyar ƙannenmu take lalacewa a garin nan. Da ƙannenmu maza su ma, za ga yaro ya fara shaye-shaye, wannan ya fara sace-sace, wannan abubuwa da ya mara kyau, marasa amfani. Wanda mu matasa sai mu haɗa kanmu. In ba mu haɗa kanmu ba, to abin da zai zo ya shafe mu nan gaba, nan gaba 'ya'yanmu ma wannan matsala zo su tarar. Saboda haka ƙwara mu maganin abin tun yanzu. Ga ƙannenmu mata kuna gani, su ma shaye-shayen nan yi suke. Haka wannan babban matsala ce. Ko ba ka babban matsala ce? Za ga babba a garin nan, tsofaffin mutane manya a garin nan, kaga mutum yana zuwa, za ka ta ida gurin caca. Kaga ba daidai ba ne wannan.
Gaskiya ne, na ji daɗin maganar da kai, da ka kirawo taron nan namu muka haɗu a gurin nan. Haka ya yi kyau. Sai mu haɗu mu je mu samu mai gari mu faɗa masa abubuwan da ke faruwa a garin nan namu, domin mu kawo ƙarshen waɗannan matsalolin da suke faruwa, ko ba haka ba ne? To alhamdulillahi, na ji daɗi gaskiya. To mu yi ƙoƙari da Allah mu fito mu je mu samu, tunda kaga dama gobe akwai zama, sai mu tsaya mu nutsu mu masa bayanin abin da yake faruwa a garin nan. To alhamdulillahi, masha Allah.
Mai ɗabi'u na yara, bai soke haƙi ba. Ya kuka ce, ya muka ce ne, 'yan amshe. Mado Mado ba shi kula, bai kula da tarbiyyar 'ya'yansa, sai dai diyarsa Zizi. Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai Mado bai da misali tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado shi dai ba shi kula, gidan Mado shi dai bai da kula. Gidan Mado. Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai Mado bai da misali tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado wani sirri ne, gidan Mado wani ɗaki ne, gidan Mado wani gida ne.
A kai, dama kana gari amma kuka fito mu gaisa, ka
afuwa fitowa mu sauka na gaisa. Kenan. Ka san yin tafiya akwai sa gajiya.
Dama ina zuci zuci zan same ka, to kun ga Allah ya haɗa mu yanzu.
Ya karatu?
Alhamdulillah, karatu sai godiya Allah na fa mun kammala karatu. Gida jagarin ne ya su mam da kowa lafiya?
Wallahi lafiya Wallahi kowa na lafiya.
Ya su Shamsuddin da Asaji? Gaskiya ne aboki, kana jin daɗin ka fa.
Ina magana, ya maganar waƙa ne?
To ka san me za a fasa aboki, yanayin karatu ka san abubuwan sai a hankala, amma yanzu tunda Allah ya sa an gama karatu lafiya, insha Allah komai zai kanka. Mu dai fatan mu ku taya mu da addu'a. Aboki, muna buƙatar gudunmawar ku sosai. Nagode, nagode.
Mai sauƙin Allah ya. Allah ka kula da.
Insha Allah, insha Allah. Lafiya lau, ya harkoki da nagode fa. Yawa.
Gaya ma ai albarka.
Gaskiya ne.
Ai yanzu tanadin ma da nake, kuɗin taki nake tanadi. Saboda a sanya za a je a haɗa su da shinkafar nan kawai a gwamutsa su. A shuka. Wallahi.
Gaskiya.
Kai da
Kai abokina, waye wannan kaman Mati?
Wallahi shine kuwa. Ina ya je ya zama gaya haka? Kai. Yaron nan har ya fara canza, ina ya samu kuɗi haka?
Gaskiya abin duba ne. Mutum ba shi da sana'a a ce yana sa kaya irin wannan? Gaskiya abin akwai alamar tambaya a haka.
Yauwa. Malam, ka fito?
Eh, uwan naci na fito.
Me kuma ya kawo na uwan naci, malam? Ba dama in yi magana sai ka mai da magana ka juya ka mai da shi wani iri. Ni magana za mu yi ta arziki, ba maganar naci ba. Yauwa. Na ce ba malam, maganar yaran nan ne. Tunda Allah ya sa sun samu mazaje kuma waɗanda za su aure su, Allah ya muna wannan arziki, ai ya kamata mu dan tsaya a samu a kau da su, ko malam?
Ke jugun ni tagumi. A ce ɗan gidan Malam Shehu ya zo yana sallama da su. Ɗan gidan Malam Mai Dala'ilu su za mu ɗauki yara mu bawa. Sai mai mota, honorable ko ɗan gidan Alhaji, inda zan dinga tatsa, ina tatsa.
To wai kai malam, in tambaye ka, ana magana a kau da yaran nan kana maganan tatsa. Wai me zaka tatsa? Malam, Allah ya muna arzikin duniya, ya kawo mana mafita, za mu samu mu aurar da yaran nan mu huta. Ka ce wa zaka tatsa, me zaka tatsa?
Ah, to ta nan zan tatsa musu kayan ɗaki ma. In kin shirya sai ki musu. Eh.
Malam, ka tsaya ka yi wa kanka faɗa, ka tsaya ka yi wa kanka faɗa mu samu kau da yaran nan mu huta. Amma kai ka sani, ka tsaya ka tatsa, ga sunan gani nan ga sunan kanmu ɗaya a cikin gida mu yi ta zama tunda haka kake so a ranka. Ina magana ka tafi, zaka dawo ka same ni. Ai wannan ba magana ba ne. Wai wani ya tatsa, tsaya in baka tatsa ba su za a tatse su.
Allah taimake ka. Barka fitowa mai gari. Yara.
Sarkin gida, yau garin nan akwai zafi, akwai zafi mai ratsa jiki, sarki.
Ai mai gari, da alama da mana bana za ta yi albarka.
Allah ya kawo mana babban rabo. Allah ya kawo mana babban rabo, kaji? Kai. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amma alaikum assalam. Gashe ku matasa, ku sa ku zauna. Amma alaikum assalam. An gashe ku matasa, me ke tafa da ku?
Allah ya ƙara sarki lafiya. Allah ya ja zamanin sarki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ranka ya daɗe, abin makasudi abin da yake tafe da mu shine abubuwan da suke damun mu a wannan gari namu mai albarka. Akwai abubuwa da suke damun mu a garin nan, matasa sun zauna sun kawo mana kuka, muka zauna muka tattauna wannan abubuwa. Muka ga abubuwan da aka kawo shawara ce mai kyau. Mu ma muka ce kuma bari mu zo mu sanar da kai ka ji abin da muka tattauna. Mun tattauna ne akan cewar tarbiyyar matasan garin nan namu da 'yan mata tana nema ta lalace a garin nan.
Da ake gidan madoshi dai ba shi kula, gidan madoshi dai bai da kula, gidan mado. Mai waƙa ba mai kiɗi muje, shi dai mado bai da misali tun da bai kula da ake. Gidan mado wani sirri ne, gidan mado wani ɗaki ne, gidan mado wani gida ne. Ba muka ba mu muje da sauri, shi dai ya zam tsohon kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan mado, gidan mado, gidan mado, ce gidan mado. A nan ne ake taraliya, cikin sani ake cakwakiya.
Yana da shi amma ba sa ciye da arziki sai na shan wuya, wannan sai a gidan Mado. Ba muka ba mu muje da sauri, shi ne ya zamto kawai tun da bai kula da haƙi. Gidan Mado, gidan Mado, gidan Mado, gidan Mado. Ta ta. Waka ba mu kiɗi muje, shi dai Mado bai da misali tun da bai kula da haƙi.